Barka da zuwa Gangariya TV. Cikakken sunansa shine Konidela Ram Charan Teja. An haife shi a ranar 27 ga watan Maris na shekarar 1985 a Madras, Tamil Nadu ta ƙasar India, wanda yanzu ake kira da yankin Chennai. Jarumi ne mai ɗaukar nauyi kuma mai gudanar da harkokin fina-finai a ɓangaren yaren Telugu. Yana daga cikin jaruman da aka fi biyan kuɗi a masana'antar ta Telugu. Ya samu jerin fitowa a mujallar nan ta Forbes da ta bayyana shi a cikin jerin mutanen 100 da suka yi fice a ƙasar Indiya. Haka kuma ya sami kyaututtuka na Filmfare Award da ta Nandi Award har sau biyu. Mahaifinsa shine babban jarumin nan da ake kira Chiranjeevi, wanda masana'antar Tollywood ta Telugu ta daɗe ba ta yi jarumi tamkarsa ba. Ya fito a fina-finai kusan 150 wanda suka haɗa da na Tollywood da kuma na Bollywood. A cikin na Bollywood da ya yi akwai irin su da Gentleman da kuma Ajika Gundaraj. Ram Charan na da ƙanne mata guda biyu, jika ne shi na Allu Ramalinga, sannan kuma ɗa ne a wajen manya-manyan masu shirya fina-finan nan irin su Narendra Babu, Pawan Kalyan da kuma Allu Aravind, mahaifin Allu Arjun. Ya samu damar halartar makarantar Padma School da ke Chennai, da ta Lawrence School, Hyderabad Public School da kuma St. Mary's College duk a Hyderabad. Haka kuma ya shiga makarantar horar da fina-finai da ta Turanci ta Kishore Namit Kapoor da ke Mumbai, Maharashtra. Shekarar da ya fara fim ita ce ta 2007, inda ya fara da fim ɗinsa na farko mai suna Tirucha, wanda darakta Puri Jagannadh ya bada umarni. Sama da sinimu 178 ne suka haska shi a kwanaki 50 kacal da sakinsa. Ya taka rawa a matsayin tubabban mai laifi da ya fito neman fansar kisan mahaifinsa da aka yi. An yaba masa sosai kan ƙoƙarin da ya yi a cikin wannan fim ɗin, har aka ba shi kyauta ta sabuwar fuska a Filmfare Award da kuma ta Nandi Special Jury Award. Fim ɗinsa na biyu kuwa a shekarar 2009 shine Magadheera, wanda ya tabbatar da Ram Charan a matsayin babban jarumi da ya shigo masana'antar Tollywood da kafar dama. Ya fito ne a matsayi biyu. Babban daraktan nan SS Rajamouli, wanda ya Bahubali, shi ya jagorance shi. Yadda ya nuna ƙwarewa wajen faɗa da wasa da doki da kuma gwanintar rawa da waƙa ya cancanci yabo. Wanda hakan har ya samu kyauta ta biyu ta Filmfare Award da kuma ta Nandi Special Jury Award. Nasarar da wannan fim Magadheera ya samu sai da ya haura sama da karo 150, ya kuma zama wanda ya fi kowanne nasara ɓangaren masana'antar Telugu har zuwa shekarar 2013, inda fim ɗin nan na Antarin Tiki na Pawan ya zo ya doke shi. A shekarar 2010 kuwa ya fito a wani fim ne mai suna Orange. Ya fito ne a matsayin Ram, ɗan Indiya mazaunin ƙasar Australia. Duk da cewa fim ɗin bai kasuwa sosai ba, amma an yaba wa tsarin labarin da kuma rawar da Ram Charan ya taka. Daga nan ne kuma aka ɗan samu tsaiko na aƙalla tsawon shekara da wani abu ba a gan shi ya fito a sikirin ba. A shekara ta 2012 ne ya fito a fim ɗin nan na Racha, wanda Safantu Nandi ya bada umarni. Ya fito a matsayin Betin Raja, wato ɗan caca. Wannan fim sai da ya cinye kwana 100 ana haska shi a gidajen kallo guda 38 a faɗin yankin Andhra Pradesh. Ya samu nasarar shiga cikin jerin gwarzayen jarumai na Filmfare Award da Sima Award a matsayin gwarzon jarumi a faɗin yankin Telugu. A shekara ta 2013 kuwa ya fito ne a fina-finai guda biyu. Da farko shine Naya, wanda ya fito a taku biyu, wato matsayi biyu. Mujallar Times ta ƙasar India ta yaba masa kan ƙoƙarin da ya yi a matsayi guda biyu. Ya samu shiga cikin 'yan takarar kyautar Filmfare Award da Sima Award. Charan ya yi nasarar samun kyautar National Award ta gwarzon jarumi. Fim ɗinsa na biyu kuwa shine Zanjeer, wato Sarƙa, wanda ya shi a masana'antar Bollywood arewacin India. Wannan fim maimaici ne na Amitabh Bachchan da ya a shekarar 1973. An shirya masa fim ɗin ne shi da Priyanka Chopra da kuma Sanjay Dutt. Ya fito a matsayin ACP Vijay Khanna, wanda ya alƙawarin ɗaukar fansar makasan iyayensa. Amma an bayyana wannan fim a matsayin wanda ya gaza, domin mai sharhin na Rajeev Masand ya kushe shi, ya ce bai ƙoƙari kwata-kwata ba. Saboda rashin kasuwar fim ɗin ne da Zanjeer ya yi, sai da Ram Charan ya alkawarin ba zai sake fitowa a fina-finai na yankin Bollywood ba. Amma a shekara ta 2014 ya fito a fina-finai su ma guda biyu. Na farko shine Ibadu, wanda ake kira da Fuska Biyu, inda Allu Arjun ya fitowa ta musamman shi da Kajal Agarwal. Fim ɗin ne da aka yi canjin fuska saboda saɓani da aka samu. Hukumar tantance fina-finai ta ƙasar Indiya ta yaba wa irin wannan fim ɗin da faɗan da aka yi da ƙwarewa da aka nuna, har ta ba shi lambar yabo ta A. Haka manyan masu sharhin fina-finai sun yabi ƙoƙarin Ram Charan, musamman wajen rawa da waƙa da ya yi. Fim ɗinsa na biyu kuwa an shirya shi ne akan zamantakewar iyali mai suna Govindudu Andar Badele. Ya fito a ɗan Indiya mazaunin ƙasar Ingila. An bayyana irin nasara da aka samu mai yawa a wannan shirin, domin ya kai karo sama da 54, kwatankwacin dala miliyan 7.200 a 'yan makonni. An bayyana irin ƙoƙarin da ya da wanda ya da fim ɗin Magidara. A shekarar 2015 kuwa ya fito ne a fim ɗin nan Bruce Lee the Fighter. Wannan fim na faɗa ne da barkwanci. Charan sai da ya sami horo iri-iri da training na rawa da kuma faɗa aƙalla wajen wata 4 zuwa 5. Haka ya ƙware a kareti domin rawar da zai taka ta matsayin Bruce Lee. A ƙarshe dai wannan fim bai sami karɓuwa kamar yadda aka so a kasuwar fina-finai ba, an bayyana shi a matsayin asara. Fim na gaba da Charan ya a shekarar 2016 shine Dhruva. Fim ne na faɗa zalla da ya fito a jami'in IPC da yake ƙoƙarin kama wani masanin kimiyya Siddharth mai kuɗi da yake amfani da kayayyakin sirri da ayyukan da basu dace ba wajen aikace-aikacensa. Wannan fim maimaici ne na fim ɗin nan na Tamil mai suna Thani Dhruvan. An samu gagarumar nasara da kuɗi masu yawa a wannan fim ɗin. Fim na gaba da ya a shekarar 2017 shine Kiladi No. 150. Fim ne da ya shirya wa mahaifinsa wanda ya ɗan fitowa ta musamman a ciki. A shekarar 2018 kuwa ya fito ne a wani fim mai suna Rangasthalam. An shirya shi ne zubin da a shekarar 1980 a yankin Andhra Pradesh. An bayyana jigogi iri-iri a cikinsa kamar kashe-kashe, kabilanci da kuma halin kirki da na mugunta. Charan ya sami yabo ta ko'ina a rawar da ya taka ta kurma a matsayin Chitti Babu. Ana ganin ita ce mafi ƙayatarwa a cikin fina-finansa. Shi yasa ya zama mafi ɗaukakan nasara a dukkanin fina-finan da aka yi a shekarar 2018. Mai sharhin nan Nagarjuna ya bayyana cewa kowane jarumi akwai ƙwaƙwalwar nasararsa, to shi Ram Charan Rangasthalam shine nasararsa a fina-finai. A wannan rawa da ya taka, ya samu nasarar cinye gwarzon jarumi ta Filmfare Award da ta SIIMA Award a ɓangaren Telugu na kudancin Indiya. A shekarar da ta biyo baya ne ta 2019 ya fito a wani fim na faɗa mai suna Vinaya Vidheya Rama tare da Kiran Advani da Vivek Oberoi. Wannan fim gabaki ɗaya bai ƙayatar ba kuma bai yi kasuwa ba duk da irin rawar da suka taka. A sakamakon haka sai da Ram Charan ya rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa ta ban haƙuri ga magoya bayansa. Ya ɗauki nauyi ya kuma shirya wa mahaifinsa Chiranjeevi fim ɗin nan mai suna Acharya, wanda zai fito a shekarar 2022. Haka kuma babban daraktan nan SS Rajamouli ya shirya musu sabon fim da zai fito a shekarar 2022 da shi da NTR Junior da Ajay Devgn da kuma Alia Bhatt. Wasu daga cikin ayyukan Ram Charan su ne: an bayyana cewa ya koyi hawa da wasan doki tun yana ɗan ƙaramin yaro. Ya kasance mutum mai ƙoƙari da himma wajen aiwatar da al'amuransa. A watan Satumba na 2011 ya buɗe wani tim na wasan polo a garin Hyderabad. Shi ne kuma shugaba na manyan masu zartarwa na gidan talabijin Mass TV. A 2009 ya zama mai gabatar da tallace-tallace a kamfanin Pepsi. Haka kuma ya buɗe kamfanin fim na ƙashin kansa mai suna Konidela Production Company a shekarar 2016, inda aka fara ɗaukar nauyin fim ɗin babansa mai suna Kaidi 150. Gagarumin nasarar da aka samu ne ta sa ya sake shirya mahaifinsa fim na biyu mai suna Sye Raa Narasimha Reddy a 2019. Wannan nasarar ce ya sa aka shirya Acharya a 2021. Yawancin lokuta da kansa yakan ba da gudunmawar jini ga mabukata.
Shi yasa a ranar 26 ga watan Mayu na 2021 shi da babansa Chiranjeevi suka buɗe wajen tallafa mabukata a wannan babbar gidauniyar nan ta Chiranjeevi. A ranar 14 ga watan Yuni na 2012 ne a wata majami'a da ke gidan gona Ram Charan ya aure. Ya auri ƙawarsa da suke karatu tun suna makaranta, jika ce ta Pratap C. Reddy, shugaba ne na babban asibitin nan na Apollo a garin Hyderabad. Ram Charan da Upasana ba su haihu ba kusan shekaru 8 da wani abu da auren nasu. A wata hira da aka taɓa tambaya ta Upasana ta bayyana cewa samu da ciki da 'ya'ya abu ne na ra'ayin kai, ba ma tunanin samun 'ya'ya a yanzu. Ina da tsoron ɗaukar ciki saboda ƙoƙarin rage ƙiba da nake. Ni da Charan muna da tsarinmu, lokacin da muka shirya za mu yi. Shi ma wata tambaya da aka yi masa, Ram Charan ya bayyana cewa ni ɗa ne na babban jarumin nan Chiranjeevi, ina kuma burin faranta ran masoyana. Idan na shirya tara iyali zan kauce wa tsarina ne a yanzu. Upasana tana da burin kanta, don haka mun shirya ba za mu haihu ba sai nan da wani lokaci. Ya sami fitowa a mujallar nan ta GQ a jerin matsayin ɗan Indiya mafi iya wanka a shekarar 2006. Ana kiransa da Mega Power Star, haɗaka sunan babansa da na ƙanin babansa, wato Mega Star sunan babansa, Power Star sunan ƙanin babansa. Ya fito a mutanen da suka fi shahara guda 100 a ƙasar Indiya. Wannan shine Ram Charan Teja. Ku saurare mu don jin bayanin jarumi na gaba, wato Prabhas. Barka da zuwa Gangariya TV.